Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 25. Wajiya, ina zaki sauka ne? Gaskiya wannan kayan warin da kika ɗauko ya ishe ni. Cewar mai nafiyar ɗin da ya ɗauko Mina. Kallon shi ta cike da takaici ta ce, "Kaga malam, ba fa kyauta ka ɗauko ni ba, kuɗi zan baka, saboda ka bana son yawan surutu, kai aikin ka." Jiyowa mai nafiyar ɗin ya kalle ta kafin ya ce, "Okay, dan kuɗi zaki bani sai na zauna wari ya kashe ni ko? Ki wallahi idan baki faɗa min inda zaki sauka ba, anan zan ajiye ki." Ya faɗa yana ƙoƙarin tsaye da nafiyar ɗin. Da saurin Mina ta ce, "A ka yi haƙuri, ka kai ni tashar mota." Bai amsa mata ba sai kama hanyar tashar da tafi kusa da inda yake yayi. Ba su ɗauki lokaci ba suka ƙarasa. Kuɗi ta cire ta bashi kafin ta fito da kayan. Tana ƙarewa tashar kallo. Cike take da mutane, duk da kusan yamma ta soma, mutane sai hada-hada suka yi. Jan kayan ta soma tana tafiya da sauri. Wani yaron mota ne ya ƙaraso wajen ta yana faɗin, "Hajiya, ina zaki tafi? Kaduna ko Zaria ko Abuja?" Kallon shi Mina ce kamar yadda yake kallon ta kafin ta ce, "Kaduna za ni." "To mu je, dama mutum ɗaya ake jira motar ta cika." Ya faɗa yana jan akwatinta. Tafiya suke yana sa ta kallon Mina lokaci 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 ya sa ƙarasa inda motar take kafin ya ce, "Yawwa Hajiya, mun ƙaraso, ga motar, amma na Allah Hajiya ki ajiye kayan da kika ɗauko wanda suke warin nan. Domin kuwa wannan warin sai ya hana mutane zaman motar." Kallon shi Mina ce kafin ta ce, "Ina mai motar?" Nuna mata shi yayi, ai kuwa ba tare da ta ce komai ba ta wuce wajen mai motar. Ba su ɗauki lokaci a tsaye ba. Ganin su aka yi daidai suna dariya kamar ba Mina da ta gudu daga gida ba. Da yake a gaban miro yana gyaran hularsa, ya yi kyau sosai cikin farar shadda, sai dai san fuskarsa babu annuri. Turare ya ɗauka ya feshe jikinsa da shi kafin ya juya ya fita ya bar ɗakin. Da yake yau Asabar ne, yaran duk suna gida. Kallon su yayi ganin baki ɗaya sun durƙusa suna gaishe shi, tsayawa yana kallon su kafin ya ce, "Ina Yasmin?" Kafin su bashi amsa ta fito da kicin, hannunta ɗauke da tire cike da farar taliya mai mai da yaji. Kallon taliyar yana mamaki a ina suka samu, don ko ya san a gidansu babu taliyar. Shinkafa ma baya tunanin akwai, don tun shekaran jiya Samina ce mishi magana ta kusan karewa, amma bai kula ba. Hankalinsa gabaki ɗaya yana kan sabuwa amaryarsa da Haruna zai aura mishi. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ku shirya, an jima ku je ku gaida ammanku." Ai kuwa cike da farin ciki yaran suka amsa da, "To Abba, mun gode." Bai sake bi ta kansu ba ya ficewarsa, duk da wani ɓangare a zuciyarsa tana sanar da shi baya kyautawa yaran nasa. Samina da take tsaye a ƙofar ɗakin ta da sauri ta karaso gabansa, ganin ko wajen ta ba zai shiga ba zai fita. "Wai me kake nufi ne Abdallah? Tun shekaran jiya na faɗa maka babu abinci a gidan nan, amma ko ta kaina baka bi ba. Me kake nufi da hakan? Ko ni zan ciyar maka da yara?" Talanta ya kafin ya kamo hannayen ce, "Sorry baby. Wallahi abubuwa ne suka yi min yawa, amma yanzu ina fita za a kawo komai. Bayan haka idan akwai wani abin da kike buƙata sai ki rubuta. Ki tura mini, insha Allahu za a kawo." Baki sake Samina take kallon Abdullahi ya gama maganarsa kafin ta ce, "Da gaske kake ko daɗin bakin da ka saba ni?" Baki sake Samina take kallon Abdullahi har ya gama maganarsa kafin ta ce, "Da gaske kake?" "Da gaske nake man baby, wallahi za a kawo komai, duk abin da kuke buƙata. Yanzu na soya, ba Abdallan da bane, wani sabo ne." Dariya Samina ta kafin ta ce, "Okay, idan har da gaske kake ka je ka duba gogo. Yau kwanan ta bi ba lafiya, ko waje ba ta fitowa." Kallonta ya tsaya yi, sai kuma ya ji kansa ya ɗan sara masa, ba tare da ya ce mata kuma bai juya da sauri ya hanyar ɗakin gogo. Tana kwance a ƙasan kafet ɗin falon, duk ta mushe, ta yi wani iri, kana je ganin ta kasan ba lafiya. Ga rashin kulawa, uwa uba ga yunwa. Tsayawa ya zuba mata idanuwa yana jin tsiga jikinsa na tashi ganin irin halin da mahaifiyarsa take ciki. A hankali ya zura kafafuwansa zuwa cikin ɗaki, jiki a mace ya ƙarasa inda take. Durƙushewa ya a wajen tare da kiran sunanta a hankali. Gwaggo da take rawar sanyi kamar daga sama ta ji murya Abdullah kusa da ita. Da sauri ta buɗe idanuwanta. Aiko ta sauke sa kan Abdullah cikin da sashiyar murya ta ce, "Abdullah, kai ne?" "Ni ne gogo, me yake damin ki? Yaushe kika kwanta jinya ban sani ba gogo?"
Lumshe idanuwanta kawai gwaggo don ita kaɗai ta san irin abin da take ji a jikinta. Abdallah da yake kallon ta, ganin irin halin da mahaifiyarsa take ciki, a take zuciyarsa ta tsinke. Miƙewa tsaye ya ce, "Gwaggo, mu je asibiti." Ya faɗa yana ƙoƙarin kinkimarta. Ai kuwa ɗaukan ta kamar jaririya ya waje da ita. Samina da tun ɗazu take jiran fitowa Abdallah, ganin sa tare da gwaggo sa ta ƙarasuwa da sauri. Tana cewa, "Subhanallahi, jikin ne? Asibiti za mu tafi," shine abin da Abdallah ya faɗa Samina. Mota ya saka gwaggo sannan ya shiga, Samina ma shiga ta da gudu ya ja motar suka fita. Jidda ce zaune ta saka wankakkun kaya a gaba tana linkewa. Gefenta Inna ce take sauraron rediyo. Shiru suke, babu mai magana tsawon lokaci kafin Inna ta kashe rediyon. Ta kalli Jidda ta ce, "Ni kan Jidda na tambaye ki ma." Gyara zaman ta Jidda ta ce, "To Inna, wa menene tsakaninki da Haruna ne?" Wani irin buga ƙirjin Jidda ta kalli Inna da sauri kafin ta ce, "Babu komai Inna, me kiya gani?" "Ya za ki ce min babu komai Jidda? Duk wani abu da yake faruwa a gidan nan ina sanar da shi. Magana ce kawai ba na yi. Kiran wayarki da yake yawan yawan zuwa, sai kuma aike da yake miki lokaci akan lokaci. Duk na menene Jidda?" "Wallahi na da abubuwan da yake mun san bana sauraron sa. Ban ɗauke shi a matsayin mutum mai hankali ba Inna. Ko kayan da ke ga ya aiko wallahi ban amsa ba. Na sa an mayar masa, ni bana ɗaukan wayarsa sai idan ya ishe ni da kira. Shine zan ɗauka an gargaɗe sa akan kar ya sake kira na. Sam na kasa fahimtar abin da yake nufi Inna." Ta ƙarasa muryarta tana rawa. Kallanta Inna ta kafin ta ce, "I, duk na ji maganganun ki Jidda. Amma ban yadda ki buɗe baki ki faɗa masa wata mummunar kalma ba. Duk da na san Haruna san ki yake Jidda, amma gaskiya bai kwanta min ba. Ba na son alaƙar ki da shi ko kaɗan, kar ki yarda da duk wani daɗin bakinsa. Ki san abin da ya dace da ke." Jidda da take kallon Inna ta ce, "Allah ya tsare ni da sake wani aure." Da sauri Inna ta katse ta da cewa, "Ke Jidda, ba ki da hankali ne? Aure ne yake fatan Allah ya tsare ki da shi? Wani irin banzan magana kike haka? To kar na sake jin irin wannan magana daga bakin ki. Maza ba su taru sun zama ɗaya ba, ki yi fatan Allah ya baki miji na gari mai kula da ke." Inna ta karasa magana tana amsa sallamar da siya Yasmin suke yi. Da gudu suka zo suka faɗa kan Jidda suna faɗin an yi. Wani irin farin ciki ne ta ji ya lulluɓe ta wanda rabon da ta ja kan tun kan rasuwar Na'im. Rungume su yi ta mace tana kallon su ɗaya bayan ɗaya cike da farin ciki. Ina da take gefen su kallon su kawai take cike da tausayawa. Nan ta san Jidda da yaranta akwai tsantsar shakuwa tsakanin su. Ai kuwa nan yaran suka zauna suka hau Jidda labarai, Jidda ba su ɗauko na gidansu sun faɗa mata ba. Sai na rashin lafiyar gwaggo da aka kai ta asibiti. Yini suka yi tare da duk wani abu da suke so Jidda shi ke musu. Da yake yanzu alhamdulillah kuɗi ba sa yanke mata. Sai kusan magariba sana da tattara suka yi wa Inna sallama. Bayan sun haɗa su da kayan makulashe suka tafi. Duk da ta musu rakiya tana sake musu nasiha su kula da kansu. Banda ɗaukan abun wani, su riƙa yin sallah akan lokaci. A asibiti kuwa emergency aka wuce da gwaggo. Dan kafin su karasa asibitin har ta suma. Cike da rudewa Abdullahi yake zariya a bakin emergency, don shi dai tun da ya taso bai taɓa ganin gwaggo ta yi irin wannan jinyar ba. Sun ɗauki lokaci a tsaye kafin wani likita ya fito ya ce da Abdullahi yana son ganin sa a ofis. Tun kan ya ƙarasa Abdullahi ya gaba don hankalinsa gabaki ɗaya tashi. Shiru ya yana sauraron dakta jin irin bayanan da yake masa. Gumi ne yake keto masa ta ko'ina a jikinsa. Muryarsa na rawa ya ce, "Ciwon koda dakta?" Jinjina masa kai alamun tabbatarwa ya kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa. Abin mamaki ga alamominsa da sun bayyana a jikinta. Amma ba ku ta asibiti ba sai da ya shiga jikinta sosai." Ajiyar zuciya Abdullahi ya sake kafin ya ce, "Me alamomin sa dakta? Wallahi ban san komai dangane da wannan ciwon ba." Gyara zama likitan ya fara da cewa, masana harkar lafiya sun bayyana cewar ƙoshin lafiyar ƙoda na daga cikin sirrikan daɗewa a duniya ba tare da gajiyawar jiki ba. Ƙoda tana taka muhimmiyar rawa wajen tacewa da cire sinadarai masu guba daga abubuwan da mutum ya sha. Ƙoda na da alaƙa da sarrafa yanayin jinin jikin mutum. Kumburi da taruwar ruwa a sassan jiki ɗaya daga cikin alamomi na sahun farko da ke nuna cewa ƙoda ta fara samun matsala akwai taruwar ruwa a cikin jiki.
Da ke haifar da kumburin sassan jiki. Da wannan matsala ta fi bayyana ne a ƙafa, hannaye, ciki da fuska. Su kurkucewar mafitsara yayin da mutum ya fuskanci baya iya riƙe fitsari kamar yadda ya saba a baya, ya gaggauta zuwa asibiti domin gudanar da bincike. Gagarumin canji a launin fitsari, launi, kala, zarnin fitsari yana ɗaya daga cikin abubuwa. Idan fitsari yana kumfa ko tsananin zarni ko wari, ko mutum yake jin zafi yayin fitar fitsari ko ganin jini a fitsari, alamu ne da ke nuni cewar aikin ƙoda baya tafiya yadda ya kamata. Ƙuraje a fata: duk da akwai abubuwa da yawa da kan iya haddasa fitowar ƙuraje a jikin mutum. Gazawar ƙoda wajen tace wasu sinadarai masu guba. Hawan jini: masana lafiya sun ba wa masu matsalar ƙoda shawarar suke yawan ziyarta asibiti domin duba yanayin jininsu, saboda ƙoda tana taka rawa wajen daidaita sinadaran da suke gudanar da wannan abun. Nan da likita ya ta zayyano mishi. Numfashi Abdullahi ya sake kafin ya ce, tabbas na kula da kumburar da jikin ta ya kwanaki. Sai dai na ɗauka kwanciyar hankali ne yasa ta murmurewa, ban ɗauka ciwo ba ne. Yanzu wani hanyoyi kake ganin za mu bi don kare kanmu daga wannan cututtuka? Ai kuwa nan likita ya shiga zayyano mishi. Ko da ya gama zayyano mai, cewa ya ina fatan ka kiyaye. Abdallah da ya zuba likita idanuwa, sauke numfashi ya tabbata wasu daga cikin ɗabi'un nan yana yin yanayin sa ta sami yana cikin tsaya bakin ƙofa, numfashi kawai take saukewa. Nan kusan duk wannan ɗabi'un tana aikata shi. Miƙewa dakta yana miƙawa Abdullahi wasu takardu yana faɗin, na bata lokaci sosai a nan, ga waɗannan magungunan, ka je famasi ka siyo su, yanzu za mu yi amfani da su. Jiki ba ƙwari Abdullahi ya sa ya amshi takarda yana mai yi wa daktan godiya. Sumi sumi tamkar wanda ya fashewa ciki haka yake tafiya. Sai yanzu yake tuno duk wani wulakanci da rashin kulawa da ya yi wa mahaifiyar tashi. Sai ya tsaya a lokacin da idanuwanta suka hasko masa Mina ta ɗau hannu ta wanke gwaggo da mari, amma bai kotanka ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa, ga wani mugun tsanar Mina da ya ziyarci zuciyarsa lokaci guda. Juyawa ya kalli Samina wacce ita ma jikinta a mugun sanye yake. Ya ce, mu je famasi na sai magungunan ki kawo likita. Akwai inda zan je yanzu, zan dawo. Kallonsa ta yi ta ce, ina za ka je a wannan lokacin da gwaggo take buƙatar ka? Rinse idanuwan sai kafin ya buɗe sa kan ta ce, ba daɗewa zan yi ba Samina. Dole na je wajen Mina, idan ba haka ba zuciyata ba za ta taɓa yafe min ba. Ni kaina ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Da mamaki take kallon shi kafin ta ce, lafiyarka kuwa Abdullah, me kake faɗa ne? Kallon shi ya tare da ƙirƙirar murmushi ya ce, ba lafiya ba Samina. Ban da lafiya, ina tsaye a gabana wata mace ta ɗau hannu ta mari mahaifiyata. Ban tanka ba, ban yi magana ba Samina, bare na ɗau mataki. Ni da kaina ma na wurin mahaifiyata da yunwa. Bana gaishe ta, bana kula ta, bana ba ta duk wani kulawa. Ni wani irin mutum ne Samina? Ya faɗa yana fashewa da kuka. Dan tabbas yanzu duk wani abin da ya aikata gogo sun dawo masa tar a cikin kwakwalwarsa. Da sauri Samina ta riƙo shi tana cewa, haba Abdullah, baka san ina muke ba ne, cikin asibiti ne fa. Ga har mutane sun so kallon, please kai shiru, ba maganar nan bace. Ta faɗa tana goge mishi hawayen fuskarsa. Tafiya famasi suka siyi komai da ake buƙata. Samina ya buga ce, ki kawai likita, yanzu zan dawo. Kallon shi ita ma take kafin ta ce, a'a Abdallah, yanzu ka bar komai ka tsaya akan gwaggwa ta samu lafiya kafin ka aikata wani abu. Wani mugun kallo ya watsa mata kafin ya ce, kina tunanin zan ƙyale wacce ta saka hannu ta maran mun uwa? Ba zan ƙyale ba wallahi, sai yanzu zan je. Yanzu nan zan je da nuna mata ba ta da hankali. Yana faɗin hakan ya juya da sauri ya bar wajen. Motarsa ya je ya shiga, aikuwa da gudu ya fita daga asibitin. Direct kuwa gidan su Mina ya nufa. Tun a bakin ƙofar gidan ya tarar da yara sun taru suna kallon waje ɗaya. Fitowa ya daga motar yana kallon yaran kafin ya ce komai ya ji muryar Umma na faɗin. Wayyo, wallahi boka za ta kaiwa, ku taimaka. Ku taimaka, ku je ku ce mata zan je wajen na tsibiri mata aiki akan Abdallah. Jama'a, kuɗi na, gwal na, malam ka yi magana mun, wayyo Allah. Abin da take faɗa cikin fitar hayyaci, dan kana ganin ta kasan ba ta cikin hankalinta.
Baban Mina da yake tsaye a gefe ya rafka uban tagumi yana kallon Umma. Hankali tashe, ba guduwar Mina da kwashe mata kuɗi ne ya ɗaga mata hankali ba, sai jin zuwa wajen boka da ya ji tana faɗa. Yanzu matarsa da 'yarsa har sun san wajen boka don cika wani banzan buri nasu. Bayan kuma ya ji ta kira sunan Abdullah, kenan Abdullah ma wajen boka suka kai shi kafin ya auri Mina. Na fuka faɗarsa da ya ji an yi ne ya sa shi jiwa da sauri. Abdullah ya gani wanda idanuwansa suka kaɗa suka yi tamkar gaurashi. Idanu kawai kawu ya zuba masa yana kallon sa don san ba shi da bakin da zai wa Abdullah magana. Kafin su ce komai suka ji Umma ta damƙo riga Abdullah tana cewa, "Yawwa Abdullah, mu je ka karɓo mu kuɗi na, mu je. Dama kai za ta kai wajen boka, don haka ka maida ta ɗakin ta. To yanzu ka ce ka maida ta ɗakin ta, ta dawo min da kuɗi na." Sai kuma ta saki dariya sosai, can kuma ta fashe da kuka tamkar wacce aka aiko wa mutuwa. Abdullah da ya kasa kuka kwaran motsi don ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Jin shi za a kai wajen boka, me ya yi musu da za a kai shi wajen boka? Kamar yadda ita ɗakin ta ya ji muryar Umma ta da masa a cikin kansa. Dafe kansa ya dan tabbas ya tuna ya auri Mina. Amma ya aka yi aure ta? Yaushe suka fara soyayyar da har ya aure ta? Tabbas ya auri Mina. Ya faɗa yana rufe idanuwansa yana dafe kansa da ke masa wani irin sarawa. So masu sauraron Gidan Abdallah, a nan kashi na ɗaya ya ƙare. Sai ku jira mu insha Allah, idan marubuciyar ta gama, kashi na biyu za mu ɗora. Da fatan ya nishaɗantar da ku.